Ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin zai amfane ka. Madugun ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya je bikin yaye ɗalibai a Abuja da ke Gwarinpa, inda ya yaye ɗaliban ne wanda shi ne ya assasa wannan makaranta ta 'ya'yan talakawa.
Please welcome Agema Sharon. Agema Sharon.
Sai dai a gefe guda can muka hango shahararren malamin addinin Musuluncin nan, wato Sheikh Karibullah Muhammad Nasir Kabara, inda ya ziyarci gwamnan jihar Kano, har ma suka yi tattaunawa ta musamman. To a wani ɓangaren ma, Barau I Jibrin Barau Rigijib Rigijib ya ziyarci gwamnan Kano, inda har suka yi gaisawa ta mutunci.
By the grace of Allah, we are going to purchase a plane that will be named Kano First so that we can reduce the transportation community. And by bringing this model, I think you have already gone far in selecting the type of the plane for Kano First. So we are on course, and by the grace of
Sai dai na Goggo mai ado da haramun tuni ya yi tozali da tsohon ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu, wato Kabiru Gaya, da suka yi tattaunawar sirri, da nan take cewa Kabiru Gaya ma ya fita daga jam'iyyar NDC ta Rabi'u Musa Kwankwaso, ya dawo jam'iyyar APC.
Dole ka roƙa, dole ka roƙa. Gaskiya, because ni, I feel APC is home. APC naka ne, kuka gina. You laid the foundation, you brought it up. Na san ADC ma ba san ka ba.
Amma dai the people know me there and I know them.
If you count leaders in ADC nationwide guda 30, kyar abokaninka guda biyar.
A babu.
Amma APC in an kira guda 30, ka samu duka abokaninka ne.
To mu dan za ku ta shi ma ɗan takarar gwamnan jihar Gombe, Malam Isa Ali Ibrahim Pantami, tuni ya ziyarci tsohon gwamnan jihar Jigawa, wato Sule Lamido, da suka yi tattaunawar sirri, har ma Sule Lamiɗon ya yi masa wani faɗi na ciwo. Sai dai bayan barinsa gurin ne muka jiyo Pantami na bayyana ƙudure-ƙudurensa idan Allah ya ba shi taka, idan Allah ya ba shi nasara a zaɓen 2027, idan ya ci gwamnan jihar Gombe. Ga kalaman da malam yake faɗa.
Tsaro da ake ciki, muna da tsari na aiki da advanced technology idan Allah ya kai mu lokacin, wanda yanzu zamani ne na technology. Za a taimaka wa jami'an tsaro, za a yi aiki da technology wanda duk inda wani mai laifi yake, da izinin Allah, kilomita da dama gabanin aje wurin an san shi. Duk inda yake guda yake nema ya tsira, za a bi shi a same shi. Shi yanzu lokaci ne na zamani, kuma rayuwar dole sai da 'yan zamani. Lokaci ne na technology, rayuwar sai da 'yan technology. Lokaci ne na fourth industrial revolution. Ba a magance matsala da izinin Allah sai da fourth industrial revolution.